أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i kuma da raddi. Wato insha Allah idan ka yi wannan sirrin, idan aka ce ka aikata wannan sirrin, duk wanda ya jefe ka, jifa ba zai same ka ba, kuma jifan sai koma ga wanda ya aiko shi da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, in dai dafa'i kake nema, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri mai albarka. Allah uban ya samu dace. Amma kafin mu je kin bayani wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke son bincike taurarinsu? To insha Allah ga dama ya samu. Idan kana so ka bincike taurarinka, za ka iya yi mana magana ta namba wayanmu. Insha Allah za mu baka amsa. Amma kafin nan ka ce za ka yi mana magana, sai ka san wato date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara. Idan ka san wannan, shine zai bamu dama har mu iya shiga cikin taurarinka na bincike, wato wani irin sana'a ya kamace ka ka yi a rayuwarka don ka samu nasara, kuma da abubuwan da ya kamata ka kula da su don ka samu nasara. Insha Allah za gaya maka duk waɗannan abubuwan. Amma in dai baka san date of birth ɗinka ba, wato ranar haifuwarka kenan, in dai baka sani ba ranar da aka haife ka da wata da shekara, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa inda yake yin bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace. Allah shi kadai ne masani a kan dukkanin bayinsa. Na'am, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wuƙa mai kaifi, wuƙa ake samowa mai kaifi sosai. Sannan sai a rubuta wannan haya kafa bakwai a kan wannan wuƙar. Wato wannan hayan ita ce fahazamuhum bi idhnillahi, fahazamuhum bi idhnillahi. Wannan hayan shine za a rubuta a kan wannan wukar kafa bakwai. Idan aka gama wannan rubutun kafa bakwai, na'am, idan aka gama wannan rubutun kafa bakwai, sai a ajiye wannan wukar, a ɓoye shi a wani guri har kwana 7. Idan ya yi kwana 7, sai a wanke rubutu inda aka rubuta a kan wannan wukar, sai a wanke rubutun nan. Idan aka wanke rubutun nan, sai a samu bishiyan da tsawa ta faɗa a kai, wato bishiyan tsawa, amma ya kasance bishiyan da ake cinsa, bishiyan tsawa wanda ake cinsa. Na'am, idan aka samu wannan bishiyan tsawon da inda ya kasance ana cinta, sai a dake shi ya kuma gari, sai a zuba a cikin wannan rubutun, sannan sai a sha. Bayan haka, duk lokacin da makiyi suka sa ka a gaba, sai ka samu jan zakara shekarere, sai ka yi niyya akan dukkan makiyarka, sai ka yi niyya akan dukkan makiyinka, sai ka yanka wannan zakaran, wannan jan zakaran da ka samo, sai ka yanka shi da wannan wukar inda ka yi rubutu a kai ɗin nan, inda ka wanke rubutun shi ka sha, sai ka yanka shi da wannan wukar. Shikenan, sai.
Ka je ka gasa shi, sai a yi sadaka da shi. Insha Allah wannan sirrin dafa'i ne na gaske idan ka aikata shi, kuma duk wanda ya jefe ka sai dai ya koma gare shi insha Allah ta'ala. Allah ban ya samu dace. Ana maka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section namu. Kuma zaka iya yi mana magana ta WhatsApp, amma kira ban da sako. Zaka iya kira ta WhatsApp ban da sako. Na'am, insha Allah za mu amsa kuma za mu amsa maka duk wani tambayanka da yardan Allah. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya samu dace, ya kare mu da kariyarsa dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.